والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wadda ake yi kamin a zauna cikin masallaci ana ce mata tahiyatul masjid. Qala qum farka, ka tashi kai nafila, wato ka tashi kai sallah. Wato wannan ya nuna kenan akwai raka'o'i biyu ga duk wanda ya shiga masallaci ko da lokacin da aka haramta sallah ne. Domin lokacin da ake hudba an haramta duk wata sallah wanda yake bata da asali. Ga malikiya suna ganin ita ma ta shiga. In mutum ya shigo iska liman na huɗu ba zai yi nafila ba.
Amma a yanzu mun samu.
Daga wa? To, ni ce ga na yi muku bayani ko?
Idan an ce abu bai da asali aka ramka kamar ya ne rashin asali?
Wato an hana yin sallah bayan wato lokacin da liman ya huɗu ba. An hana yin sallah bayan sallar asuba har rana ta fito. An hana yin sallah lokacin da rana ke fitowa, haram ne a yi sallah sai lokacin ta gama fitowa har ta abin ta ɗaukaka gwargwaron ki da rumhi. Kuma an hana yin nafila lokacin da bayan sallar la'asar har rana ta yi ja, in ta abin nan in ta fara ja yin abin nan nafila abin nan ta fara faɗuwa haram ne sai bayan ta faɗi, sannan ya zama karuhi har bayan a yi sallar magariba sannan ta halatta. To abin nan wannan malamai sun ɗebe sallah biyu. Wato banda kamar misalin mutum na karatun ƙur'ani yana iya yin nafila wato bayan sallar la'asar matuƙar rana ba ta yi ja ba, kuma bayan sallar asuba yana iya yin wannan sujuda matuƙar gari bai waye ƙwarai ba. Amma sun abin sun ce ba a yin nafilan nan, ba a yin wannan sujudan nan lokacin da an ka haramta. Hakanan kuma wato an hana yin, ana iya yin sallar abin janaza cikin waɗannan lokuta, amma banda ita ba za a yi wani ba. To abin nan malikiya suna cewa abin nan duk nafiloli ko wace iri, waɗanda ba malikiya ba suna cewa a'a, wato banda sallar da an wa asali wadda yake tana da asali ita ba hana ta ba. To abin nan tahiyatul masjidi raka'a biyu na abin nan tahiyatul masjidi suna daga cikin asalin ko ba su ciki? Ga malikiya ba su ciki, saboda haka ba a yi. Su ko ga waɗancan ana yi tun da nasu ya taho da su.
Wato da rikici ke nan wannan ka hadisi zahiri a kan da abubuwa su kuma isnadin shi ba wani haufi a kai. To wancan sai mu ji malam na cewa ga da waɗannan malaman suka karkata. To da sauri in ba mutum ya tafi ta karatu ba ya gano waɗanda suka dogara. Ko malam a taƙaice yana iya bayyana mana yadda suka dogara suka dogara.
To ina gaya muku Malik shine dan binni, saura kauyawa ne. Mu ci gaba. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة. Kun gani wato idan ba iya canza abin da an kai mutane a kansa matuƙar yana da ya hujja komi rauninta, in ba haka nan ba sai a yi ta faɗa.
To ai nan wurin wannan hujjar har da kuma tasu wannan mun ganta.
Eh, ba ka tsaya haka har mu kare. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ويعقوب بن الدورقي عن ابن أولي عن أيوب عن عمرو عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم كما قال حماد، كما يدى wancan hadisi ya gabata. ولم يذكر ركعتين, bai ambaci raka'o'i biyu ba. Wato da ya ce ka tashi kai sallah abin kun farka, amma bai ce raka'atayn ba. حدثنا قتيبة بن سعيد وإسحاق بن إبراهيم قال قتيبة, wato abin nan Malik yana cewa abin ba mu kai wancan ba na bayan sallah ne. وحدثنا قتيبة بن سعيد وإسحاق بن إبراهيم قال قتيبة حدثنا وقال إسحاق أخبرنا سفيان عن عمرو سمع جابر بن عبد الله، يا جابر بن عبد الله يقول إن دخل رجل المسجد، wato wani mutum ya shiga masallaci, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya hali manzon Allah yana huɗu yawmal jumu'ati, ranar juma'a. Wa qala sallaita, ita kai sallah? Qala ce ban yi ba. Kai nafila? Yace bai yi ba. Qala qum fa salli rak'atayn, ka tashi kai sallah raka'a biyu.
Wa fi riwayati Qutayba, riwayat Qutayba, qul salli rak'atayn, ka tashi kai sallar raka'a biyu. Wannan ya nuna kenan ana iya yi ko lokacin da liman ke huɗu ba. Wa hadathani Muhammad ibn Rafi wa Abd ibn Humayd قال ابن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرني عمرو بن دينار أنه سمع جابر بن عبد الله يقول جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم على المنبر، wani mutum ya zo alhali annabi yana akan minbari, wato yana yawmal jumu'ati yana huduba, ya huduba, yana yin huduba. Fa qala lahu araka'ata raka'atayn, kai sallah raka'a biyu? Qala la, ya ce ban yi ba. Qala raka, ya ce to yi raka'a. Kun gane wannan ya nuna dai ko da wani lokaci ana yi. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد وهو ابن جعفر حدثنا شعبة عن عمرو قال سمعت جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب، ناجم الله خطب، فقال إذا جاء أحدكم يوم الجمعة وقد خرج الإمام، إن ɗayan ku ya zo ranar juma'a alhali liman ya fito don sallah, fal yusalli rak'atayn, wannan bai hana shi shi sallah raka'a biyu. Wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id hadathana Lays hawala sanad wa hadathana Muhammad ibn Rum akhbarana Layth ana Abi Zubair an Jabir annahu qala ja'a Sulaikun al-Gadafani. Sulaik sunan mutum ne wanda yake Gadafani, ya taho yawmal jumu'ati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qa'idun al minbar, alhali annabi yana zaune akan minbari, wato kenan gabani ya tashi ga huɗu ba. Faƙada Sulaikun, sai shi Sulaik ya zauna qabla an yi salli, gabanin shi nafila. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce masa araka ta raka'a kai raka'a biyu? Qala la, ce ban yi ba. Qala qum farka'ahu ma, ka tashi kai su. Wa hadathana Ishaq ibn Ibrahim wa Ali ibn Khashram kilahuma an Isa ibn Yunus قال ابن خشرم أخبرنا عيسى عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر بن عبد الله قال جاء سليك الغطفاني، سليك الغطفاني wato mutumin Gadafan ya zo yawmal jum'ati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya khadu, alhali manzon Allah yana yin huduba. Fajla, sai ya zaune bai nafila ba. Fa qala ku ya Sulaik qum, sai annabi ya ce masa ya Sulaik tashi, farka raka'ata in ka tashi kai raka'a biyu, wa tajawwaz fihi ma kai su da gaugawa don ka ji huduba. Summa qala idza jaa ahadukum yawmal jumu'ati wal Imamu yakhruju, sannan annabi ya ce in ɗayan ku ya zo alhali liman na huɗu ba, fa li raka'a raka'atayn, shi sallah raka'a biyu, wal tajawwaz fihi ma, amma shi su da gaugawa yadda zai samu dama ya ji huɗu ba. Kun gane? To sai shi mai sharhi nan ya ce hadhihi al-ahadith kulluha sarihatun fi dilati al-mazhab Shafi'i, wannan duka yayi nuni ga mazhabar Shafi'i da Ahmad wa Ishaq wa fuqaha al-muhaddithin, da malamai na masu hadisi, annahu idza dakhala al-jami'a yawm al-jum'a, wato mutum in ya shiga cikin masallaci ranar juma'a wal Imam ya khadubu wasu hibba lahu an yusalli rak'atayn tahiyatul masjid, an so shi sallah ka biyu tahiyatul masjid. Wa yukrahu al-julus qabla an yusalliyahuma, an kahanta shi zauna gabanin shi su. Wa annahu yusabu an yatajawwaza fi ma, kuma an so shi su da gaugawa, li yasma'a ba'dakum al-khutba, don shi abin ya saurari khutba. Wa ka hadha al-mashab aylan wa huwa hadha al-mashab aylan an al-Hasan al-Basri, an ruwaito wannan daga Hasan al-Basri, tabi'i ne, wa gairihi, da wannan su min al-mutaqaddimin, domin Hasan al-Basri tabi'i, wato in ana magana su Malik, wato shi an gaba. Qala al-qali wa qala Malik, sana Malik ya ce Malik wal Layth wa Abu Hanifa wa Thawri wa jumhur salaf, da mahi yawan manyan malaman farko min sahaba na sahabbai wa tabi'ina, wahi karhi la yusallihima.
Na annabi ya
Eh, a waɗannan sahabbai ne kana iya haɗa da su. La yusallihima wa huwa rawin an Amr, wannan kuma ya ruwaito shi daga Amr wa Usman abin wa huwa marwiyun, abin da an ruwaito ne daga Umar wa Usman wa Ali radiyallahu anhum. Wa hujjatuhum al'amr bil insati lil imami, abin da hujjar su an ce in liman na huɗu ba kowa ya saurara ya shiru, hatta ka ce ma dan uwanka gyara ko ya shiru, kai laifi. Wa ta'awwalu hadha al ahadith annahu kana iryana, wato abin nan wato fa amara nabi sallallahu alaihi wasallam bil qiyam li yarahu an-nasu, Wato wai sun yi tawilin wannan mutum uriyana, wato shi wannan mutum da ya shigo bai da tufa, sai annabi ya ce tashi ka yi sallah don mutane su ganka su taimake ka. Wa ya tasaddaqu alaihi, su yi mai sadaka. Wa hadha tawilun batilun yarudduhu sarihu qawli sallallahu alaihi wasallam. Wai wannan abin nan tawili batace ne, wato domin wato abin nan hadisi wanda ya taho idza jaa ahadukum yawmal jumu'ati, in ɗayan ku ya zo ranar juma'a, wal Imamu ya khadu fal yarka rak'atayn wal yatajawwaz fihi ma, shi takaita su. Wa hadha nasu la tataraqu ilayhi tawil, wannan nasi ne wanda yake wata fasara ba ta hawa gare shi. Wala azunnu aliman yablughu hadha lafza sahihan fa yukhalifu, ban damani akwai wani malami wanda yake wannan lafza ya kai gare shi babu wani rikici ya saba masa. Wa fi hadhihi al-ahadith ailan jawazul kalami fil khutbah, daga wannan kuma akwai nuna wani ya halatta liman yana cikin khutba shi magana li hajatin, don wata buƙata. Wa fiha jawazuhu lil khadibi, kuma shi mai khutba ya halatta shi magana, wa gairu wa kana wani sama, don da an ka tambaye shi ya ce bai yi ba. Wa fiha al'amru, kuma ciki akwai umarni bil ma'rufi, ko liman na khutba ya ga wani na wani abu wanda ba daidai ba ya shirye da mutane. Wal irshad il masalih, shirye zuwa ga abin da maslaha fi kulli halin wa mawdin, ga kowane hali kuma kowane wuri. Wa fiha ana tahiyatul masjid rak'atan, kuma ya nuna ga wannan hadisi wannan tahiyatul masjid raka'a biyu ce. Wa anna nawafilan nahari rak'atan, nafilolin raka'o'in dare kuma rana wato biyu ne kamar na dare. Wa anna tahiyatul masjid la tafutu bil julus, kuma tahiyatul masjid ko ka zauna wato kana iya tashi kai fi haƙƙi jahili, amma ga haƙƙin jahili, jahili hukumi wanda ya hukuncin da ba. Wa qad alaqa ashabuna fawata bil julus, amma kuma wasu daga cikin mabiya abin Ahmad bin Hanbal sai mutum ya riga ya zauna ba zai tashi yayi ba. Wa huwa mahmulun ala al-alimi bi annaha sunnatu. Kamar malikiya, in ka mutum yana cikin masallaci yayi nafila, wato an kai kira na farko, makaruhi ne tashi yayi nafila, amma wanda ya shigo shi na iya yi. Wa amma jahil fa yatadarku, amma jahili yana iya yi ala qurbi ha ko ala qurbi li hadha hadith, wato inda bai daɗe zaune ba don wannan hadisi. Wannan hadisai wato ita tahiyatul masjid ba abadan tafi auqatin nahi, ga lokutan da anka hana sallah, an sala, wato lokutan da anka hana yin sallah. Wa annaha zatu kin wa fi kulli wa yalhaqu biha kullu zawatil asbab, kuma duk sallolin da yake suna da sababi wato an riskar da su, wato ko da an ce lokacin da ba a yin nafila ne, in waɗanda suna da sababi ne ana iya yi. Kamar abin qada'il fa'ita, ana bin mutum sallah da ta kubce, to kowane lokaci an yi wani, kuma malikiya sun yarda da wannan. Wala hali annaha law saqada fi halin lakana hadha al-halu aula bi, ko da ta faɗi cikin wani lokaci duk da haka dai ayi ta yafi. Fa innahu ma'murun bi istima'il khutbati, wato an umarci mutum da sauraren huduba. Falamma turika laha istima'ul khutba, lokacin da an ce kada ya sauraren huduba. Wa qad annabi sallallahu alaihi wasallam ala khutba, kuma annabi ya yanke huduba saboda ita, ya umarci wani, wa amarahu bi ay umarci shi da yi ba da an kada bayan ya zauna. Wa kana hadha aljalis jahilan, kuma wannan mutum jahili ne, ba kauye ne ko to abin nan jahilan, kuma ya jahilci hukunci. Dalla ala ta'akkuda, ya nuna kenan tahiyatul masjid tana da ƙarhi. Wa annaha la tutraku, kuma ba abada ko wani hali, wala fi waqti min al-awqat, ba abada cikin kowane lokaci. Wannan cewa don mutumin nan na tsirartacce, wannan tawili yana da ma'ana eh. To malikiya sun ɗauka fastal wa an sinu, to nafila ba ta shigo ba, sauraren huɗu ba wajibi ne, yin nafila mustahabi, wani za a fara yi. To shi ne. Eh, shi ke fassarawa, amma abin ba a jami ya san fassara mai kyau. To shi ne an fassara ma a ce za ku alquran wa sami'u wa ansitu. Saboda haka ashe kenan nafila ba su da iko. Saboda haka wannan yana yiwuwa waccan hadisai duka farko ne an shafe su, tunda an ka hana hatta ka yi shafar ƙasa an hana.
In ga hadisan baya da suka wuce an hana wannan, amma sai kuma ga wannan.
To wannan abin nan ba yana fassara don ya karfashi abin nan masabar shi ba.
To shi wannan masaba shi ce.
Eh, shi wannan wato abin nan ne, shafi ne.
Wani abu guda wanda ya kamata almajirai mu gane game da hadisi. Kullum mai littafi a babi, a kowane babi, maganar da ya fara faɗa a hadisin nan shine ainihin ra'ayinsa.
Shine haka ne.
Duk wanda zai zo baya zai gaya muna ne ga abin da wasu mutane ke faɗi game da wannan hadisi.
Haka ne.
Kuma in aka biyo za a ga ƙarshen magana zai ƙare ga magana can da ya yi ta farko.
Haka ne.
Saboda haka ya kamata mu fahimci waɗannan a kan matsayin na almajirai.
Tunda eh? To, ku tsaya ku diba kuma. Yanzu daidai ne liman yana nan yana huduba, shikenan mutane su yi ta shigowa su yi ta abin nan. Ga hankalin kuɗai. To, saboda haka wato masaban Malik wato tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Na gaya muku ɗan binni ne. Kun gane?
Shi ɗaya ke kafa hujja da cewa abin da muka gani ana yi gari.
Eh, abin da muka gani duk mai hadisi, duk mai malami ba mai cewa abin da muka gani gare mu sai shi. Ni ba hujja ba ne, amma abin da wanda yake ko ba kawai ya na malamin abin nan, ko jahili ya malamin kauye, tunda ya ce na ga annabi na yi.
Wani lokacin
To, shikenan.
Dan Fodiyo in yi magana ta wato maganan da ya nafi
Suna ake bi ga abin da yake ba irin wannan ba.
Ba magana suna muke
Eh, magana sunna ne, bai yiwa a shaheta a kawo wani. Ai wannan nasi ne ya ce za ku Qur'anu hasanu lahu wa ansitu la'allakum turhamu. Nasin Qur'ani ma. Ya za ka karkatar da abin nan hadisi bisa ga abin nan Qur'ani?
Wato dai ga wannan, ga wannan, wanda mutum shi ga dama ya bi.
A'a. Abin da nasin Qur'ani ya tabbata shi za a bi.
Ya su malamai sun ta bayani.
Eh? To san ce mutane ne sun faɗa bismillahir rahmanir bari a yi abin saurara, ai abin mutane su ya su san inda an kwana. Ai yana da kyawu. Wato bar faɗa don kun ji ana jayayya abin nan. Ku yi jayayya ni ma in jayayya da ku. Don nuna wato karatu haka ake yi. Kun ji abin da zamanin Malik wasu almajiran suna tare suna bi da Malik.
Muna iya cewa yau.
Eh?
Muna iya cewa yau kenan.
A'a, ko ka ce kadan da abin nan.
Dama can an bi su, dama can kuma sun yi.
Sun yi khilafa, amma kuma ina ƙara yi muku gargaɗi. Wato kun ga mutane ga faɗa tsakaninsu, wato abin ne haram ne. Amma bin abin da an mai rauni, amma da yake mutane su saba da shi, kun ga wato zai hada da kalmar su. Kun ga abin nan ya zama wajibi. Kun gane?
Kullum aka magana kana ga mana amma wasu ne su ba su zo su ji ana jayayya da kai bisa ga abin da ya shafi masala addini.
A'a, wannan ba komi.
Ba su so ba ne. Ba haka ba ne malam. To wato abin da ke ciki, waɗannan littafai dai da hadisai ga su a gaban mu. Kuma muna karantawa muna ganin irin yadda malamai, ko da yake ba mu riski zamanin da suke zaune a makaranta ba kamar yadda muke zaune a gaban ka. Amma maganganun da muke gani suna ta jayayya a cikin littattafai tsakankanin su, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Jayayya ce wadda take fidda ilimi wanda yake wani in ya zo baya zai samu ilimi.
Haka ne.
To amma wadda wasu mafi yawan muke yi a nan, ba malami ba ma ko jahili yakan gane cewa ba ana yin ta ba ne don a hidda mas'ala da za ta amfani mutane. Ana yin ta ne don shi mai mayin ta rudadde ne. Sannan waɗanda za su saurare shi da sun ji sun san cewa ba ana yin ta a bisa kan hanyar almajiranci ba, shi yasa ake magana. Amma in ana yin ta kan ilimi ba wanda zai gano gashi hadisai malam ke karanta mana, a je can gaba wani ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, an mu zo mu samu ilimin da muka to ba irin wannan muke yi ba.
Yanzu irin wanda ya kula da shi ba na addini ba ko mara kyau ne.
To, kun dai fahimta ko? Alhamdulillah. To mu ci gaba. Sai wani babi kuma. Eh? Talimul khutba ko? Ya abin nan. Eh? Wato liman magana, wa liman na iya khutba ko kuma wani jahili ya shigo ya iske liman na khutba bai san abin da ake ba, yana iya tambaya ko ba iyawa? Shine za mu yi magana yanzu. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا سليمان بن المغيرة حدثنا حميد بن هلال قال Shi Humayd ibn Hilal ya ce, qala Abu Rifa'a, Abu Rifa'a ya ce, in tahaitu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana shiga cikin masallaci har kai wurin Annabi, wa huwa yakhutubu, yana cikin huduba. Qala, Annabi ya ce, shi mai ba labari ya ce, fa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, kun ga ya tafi bako ne, ya iske Annabi na magana na huduba, sai ya ce, ya Rasulullah, rajulun garibun ja'a yas'alu an dinihi, mutum bako wato abin ya taho yana tambayar addinin sa, bai san addini ba, la ya dari ma dinu, bai san menene addinin yake ba, wato kenan yana nufin kansa, bai san kuma an hana magana cikin huɗu ba. Kala, sai yayi abin nan, sai ce fa aqbala alayya Rasulullah, sai manzo Allah ya fuskanta zuwa gare yana cikin huɗu ba. Wata taraka huɗu ba, to ya bar huɗu ba shi hatta ta ha ila ya hayya kai zuwa gare ni, to ma yayi tahiya har zuwa gare ni, ya bar magana huɗu ba. Fa uce bi kursi, an ka zo mai da kujera. Fa hadistu ko fa hasibtu qawa'ima hadidan, wato ita kujeran nan ina zaton kawahunta na bakin ƙarfe ne, wato kenan ba na katako ba ne, na ƙarfe ne. Kala ya ce fa qa'ada alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zauna akan wannan kujera. Waja ala yu'allimuni mimma allamahu Allah, sai ya shiga yana karantar da ni abin da Allah ya karantar da shi. Bayan ya ƙare sun mata hudbata, sannan ya zo mu hudba shi a ta akhira har ya cika zuwa ƙarshen ta. Wannan ya nuna kenan ana iya yin magana. Da wannan hadisi ne ake cewa idan liman na huduba, wani ya taho ya ce, alga ta malam, ina son shiga musulunci sani, in ya ce dakata har in ƙara huduba, ya kafirta. Shi liman, sai a sa wani liman, domin ya yarda ya zauna cikin kafirci. Kun gane kuma? To ina ta ga wanda mutum ya to yana cewa yana son shiga musulunci, sai ka kawo rago. Abin ya himu ne. Ko me kake yi cikin duniya, wato abin nan, in wani ya taho yana son ya shiga musulunci, sai ka aje abin nan, ko ne ka sa shi cikin musulunci, sannan bayan ka nan ka komo gare shi.
Nan ma ko ba su iya sa su shiga musulunci.
Eh.
Ne ko su ba su kalmar shahada nan take.
Eh.
Sai su sai sun zo wajen ka tukun.
Eh, ba laifi ka bashi kalmar shahada, amma kuma ba wai ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ka sa shi musulunci ba, don bai san abin da ya faɗa ba, sai ka fassara masa. Eh, dan ya faɗi abin da bai sani ba, abin da yayi, ka gane? To madalla. Eh, kadan sun ka sani, saboda kashe sai an fassara. Eh, a to wannan kuma wani laifi ne daban. Ai shiga musulunci ma'anar shi wato ka san abin bautawa shine an ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan ita ce farko ga musulunci. Ba abin bautawa sai Allah. Bautar nan ba yadda mutum yake so ba, sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzon sa ya nuna mu ne da ake bauta masa. Saboda haka duk abin da Annabi ya ce shine ilmin ibada. Kun gane ko? Ba wa kowa shi sai Allah. Kun fahimta? To.
Idan maguza su musulunta da yawa, aka ce sun kara ko wani malami ce sun samu su kai kara ga sarki ko ga hukuma?
A ina magana abin ya hita daga musulunci.
Karan shi ne ana hanawa a shi.
Eh, wato har in an ga su ai ba su sani ba, amma wanda ya an samu kai ƙara shi ga abin ga alƙali shi mai hukunci, ko ga imam, ga sarkin gari shi masa hukunci.
In sarkin gari ne sun kawo. Sarkin gari ke sun kawo ba.
Sai su kawo rago. Ya hita daga musulunci. Kun gane? Allah sauƙaƙe. Haddathana Abdullahi ibn Mas'ud ba wannan Annabi na cikin huɗuba yanke huɗuba ya ta har ya zauna, aka kawo masa kujera ya zauna, ya karantar da shi ga abin nan shiga musulunci, bayan kana sannan ya komo ci gaba da huɗuba. حدثنا عبد الله بن مسلمة ابن قعنب حدثنا سليمان وهو ابن بلال عن جعفر عن أبيه عن ابن أبي رافع قال استخلف مروان أبا هريرة. ومروان lokacin da yake gwamna na Madina, wato ya nemi Abu Huraira wato shi maye masa al Madina, wato kenan fita ta same shi, sai yake Abu Huraira ya tsaya shi zama gajin gari. Wa kharaja ila Makka, shi ko ta zuwa Makka ko zuwa hajji. Fa salla lana Abu Huraira al jumu'ata, sai Abu Huraira ya muna sallar juma'a. Fa qara'a ba'da suratul jumu'ati, ya karanta bayan surar juma'a, wa qara'a ba'da suratul jumu'ati fi rak'atil akhirah. Bayan haka nan ya fa sallalna abu, to sai abin nan Abu Huraira bayan abin nan raka'a ta ƙarshe ya karanta muna suratul Juma'a, wato ya karanta idza jaa al munafiquna. Wato kenan ga raka'a ta farko ya karanta suratul Juma'a yusabbihu lillahi, ga ta biyu ya ayyuhan nabi idza ja'aka al munafiquna, idza ja'aka al munafiqun innaka la rasulullah. Qala fa adraktu Abu Huraira, sai ni riski Abu Huraira hina sarfa lokacin da ya ƙara sallah. Fa qultu lahu innaka qara'ta bi suratayn ya Abu Huraira, kai karatu da surori biyu, suratul Juma'a da surar munafiqin. Kana Ali ibn Abi Talib ya qara'u bihima bil Kufa, wato Abu Ali ibn Abi Talib lokacin da yake khalifa a Kufa, wato su da su yake karatu. Fa qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ce ni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qara'u bihima, na ji manzon Allah yana karatu da su yawmal jumu'ati. Ashe kenan ana son abin nan liman ya karanta suratul Juma'a ga raka'a ta farko domin ta tara hukunce hukuncen Juma'a. Idan nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Kun tana karantarwa cewa wajibi ne in kana karatu ka san abin da kake karanta. Masalul ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Kada zan hada cewa ɗaya kai baka san abin da kake faɗa ba. Kuma da an ƙara sallar Juma'a ba a tsaya komai, za ku lati salatu fan tashru fil ardi wabtagu min fadli wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun.
Ba rana. Ba rana.
To wannan kuma to sana suratul munafiqin, ita kuma suratul munafiqina tana karantar da mutane abin da mutum zai iya zan munafiki. Ashe ya kamata a karantar da mutum ita, wato abin a ran nan. Kun fahimta ko? Don kada zan munafiki din. Wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id wa Abu Bakar ibn Abi Shayba qala sukati haddathana Hatim ibn Isma'il hawala sanad wa haddathana Qutaybah haddathana Abdul Aziz yani ad-Darawardi kilahuma dukan su an Jafar an abihi an Ubaidillah ibn Abi Rafi qala shi Ubaidillah ya ce istakhlafa Marwanu Abu Huraira, wato Marwan yana gwamna na Madina ƙarƙashin Bani Umayya kenan. Ya sa abin nan, ya sa Abu Huraira na'ibi gare shi lokacin da ya hita bi mithlihi, kamar ya ci gaba da hadisi kamar yadda ya gabata. Gaira anna fi riwayat Hatim, sai dai cikin riwayar Hatim wa qara bi suratul Jumu'a, ya karatu da surar Jumu'a fi salatil ula ga raka'a ta farko, wa fil akhirah ga ta biyu kuma ya karanta idza ja'akal munafiqun. Kun ga wato babanci ille ƙara bayani kawai. Wa riwayatu Abdul Aziz mislu hadith Sulaiman ibn Bilal, amma riwayar Abdul Aziz kamar wata ta farko kenan. Wa haddathana Yahya ibn Yahya wa Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Ishaq jami'an su duka an Jarir, sun ruwaito daga Jarir. قال يحيى أخبرنا جرير أنا إبراهيم بن محمد بن المنتشر شيكم يروي عن أبيه أنا حبيب بن سالم مولى النعمان بن بشير عن النعمان بن بشير قال kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qara'u fil idain, ya ce wato annabi yana karatu ga sallolin idi, wa fil jumu'ati kuma cikin sallar Juma'a yana karatu bi sabbi hismi rabbikal a'la wa hal ataka hadithul gashiya. Wato kenan ga sallar idi ko ga sallar Juma'a yana karatu da waɗannan. Qala sai ya ce wa idza ijtama al eid wal jumu'a, in ya zan rana guda ce za a yi sallar idi kuma a yi sallar Juma'a fi yawmin wahidin cikin yini guda, ya qara'u bihi ma aidan fi salataini, da safe lokacin da za a yi sallar idi zai karanta su, in kuma ya toga sallar Juma'a zai karanta su. Kun gane don muhimmancin abin nan sun tara hukunce hukuncen waɗannan salloli. Kun gane? Wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id haddathana Abu Awana an Ibrahim ibn Muhammad ibn al-Muntashir bi hadha al-isnad, da wannan isnadi kamar da yadda ya gabata. Wa haddathana Amr an-Naqid حدثنا سفيان بن عيينة عن ضمرة بن سعيد عن عبيد الله بن عبد الله قال كتب الضحاك بن قيس، وضحاك بن قيس ya rubuta takarda zuwa ga Nu'man ibn Bashir yas'aluhu, yana tambaye shi. Wa me yake tambaye shi? Ayya shay'in qara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-jum'a, menene annabi ya karanta ranar Juma'a su suratul Juma'a in ba suratul Juma'a ba? Wato ya tabbata shi annabi yana karatun suratul Juma'a ga raka'a ta farko, amma yana tambaya ga ta biyu, ga raka'a ta biyu mi ya karanta? Fa qala sai ce kana ya qara wa hal ataka hadithul gashiya, ko ya karanta abin nan suratul munafiqin, ko ya karanta hal ataka hadithul gashiya. Don haka ake cewa ɗayan su. Kun gane? Mustahabbi ne karatun su, amma in liman ya karanta abin da ba su ba akwai sallah. Kun gane? To sai abin babi na mi Ma yuqra fi yawmil juma'a, ma ya qara'u fi yawmil juma'a, abin da yake karatu ranar juma'a shine mun kayo. حدثنا أبو كريب بن أبي شيبة حدثنا عبدة بن سليمان عن سفيان عن مخول ابن راشد عن مسلم البطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ ما الله ya zaina karatu fi salatul fajr, wato ga sallar abin nan, wato ga karatu ba ga sallar juma'a ba, ranar juma'a. Ba sallar juma'a ba, sallar ranar juma'a, sallar asuba.
Wannan ko ya ce fi yawmi.
To abin da ya kamata a ce sallar juma'a, sallar asuba ranar juma'a wani yake karatu. Kun gane? Wato yana karatu fi salatul fajr ga sallar abin asuba yawmal jum'ati alif lam mim tanzil as-sajda, wato yana karatun ga raka'a ta farko. Wa hal ata alal insani hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura ga raka'a ta biyu. Kun gane ko? Wa annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana qara'u fi salatul juma'a. Kun ga wata wacce kuma akwai sujuda ciki. Wannan ya nuna kenan ba a hana yin sujuda cikin sallah farilla. Wa annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi salatul jumu'ati suratul jumu'a wal munafiqin. Wato yanzu ya faɗo ga abin nan, ga sallar juma'a yana karatun suratul juma'a ga raka'a ta farko, ga raka'a ta biyu karantun suratul munafiqin. Kun gane? Wa hadathana ibn Numayr hadathana Abi hawala sanad wa hadathana Abu Kurayb hadathana Waki kilahuma dukan su an Sufyan bi hadha al-isnani mithlahu, kamar wata ce ga sallar asuba ga abin da yake karantawa, ga sallar juma'a ga waɗanda yake karantawa. Wa hadathana Muhammad ibn Bashar hadathana Muhammad ibn Ja'far hadathana Shuba an Mukhawwal bi hadha al-isnad mithlahu fi salatayn, kamar dai wannan ga sallar asuba da sallar juma'a, wato fi salatayn kiltaihima, ga sallolin biyu dukan su, kama kal Sufyan, kama yadda Sufyan ya ce, wato sallar abin alif lam as-sajada, sannan da halata alal insan, sannan da ga sallar asuba, ga sallar juma'a ya karanta suratul juma'a, sannan ya karanta munafiki. حدثني زهير بن حرب حدثنا وكيع عن سفيان عن سعد بن إبراهيم عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقرأ في الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل، wato suratul abidan, suratul sajada, sannan ga raka'a ta biyu karanta wa hal ata alal insani hin min ad-dari. Kun gane? Wa hadathani Abu Tahir hadathana Ibn Wahab an Ibrahim ibn Sa'd an abihi an al-Araj an Abi Hurairah anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi subhi yawm al-jum'a, annabi yana karatu ga asuba ranar juma'a bi alif lam mim tanzil fi rak'ati al-ula, wa fi thaniya ga tabi hal ata ala al-insani hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kun gane? To sai abin nan, nafila bayan juma'a.
Godiya na gare ka, wannan hajji bana Allah ka lafiya ka dawo lafiya.
Amin.
Shekara na 18 na aiki gidan marigayi Tinubu, amma na ajiye aiki girma da arziki, ba faɗa ba, ba sata ba, ba komai ba. Kuma na samu ɗan duka na malami da kuma gudu.
To Allah sauƙaƙe. Wa hadathna Yahya ibn Yahya akhbarana Khalid ibn Abdullah an Suhail an abihi an Abi Hurairah qala Abu Hurairah ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce idza salla ahadukum al-jum'ata, in ɗayan ku yayi sallar juma'a bayan ya ƙare, fal yusalli ba'da ha arba'in, shi sallah bayan ta raka'a huɗu, amma suna ta ba cikin masallaci ba, sai in ka koma gida kamin ka aje kayan ka kai sallah raka'a huɗu. Kun gane? Ko kuma ka bari sai mutane sun fita sannan ka yi.
Amma mai tafiya, mai zuwa gidan ko?
Eh, mai zuwa gidan.
Mai zuwa kasuwanci shi ne
sai ya tafi abin nan, idan qulita salatu antashiru fil ardi wabtagu min fadli, don an kasa abin nan da fa don a nuna tartibi. Wa hadathana Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Amr ibn Naqid qala sukati hadathana Abdullah ibn Idris an Suhail an abihi an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce idza sallaitum ba'da al-jum'ati, in kun kai sallah bayan sallar juma'a, wato fasallu arba'an, ku yi sallah raka'a huɗu. Zada Amrun, Amru ya ƙara fi riwayati ga riwayar da yi, qala ibn Idris qala Suhailun Fa ina ajala bikum shay'un, in wani abu yayi muku gaugawa kuna son ku yi ku bar sallah ku yi wani abu, fa salli rak'atayn, kai sallah raka'a bi fil masjid, cikin masallaci, wa rak'atayn, sallah raka'a bi, idza rajata, ka komo. Wannan ya nuna ana yi bayan abin nan. Sai dai an dibi ga abin nan, ga ayat Qur'anin ta ce idza qulita salatu fantashiru. Kun ga fa tana nuna wa tartibi. Ko da mutum yana son ya yi sallah sai ya dakata sai an mutane sun fita. وحدثني زهير بن حرب حدثنا جرير حول السند وحدثنا عمرو بن ناقد وابو كريب قال سكتي حدثنا وكيع عن سفيان كلاهما عن سهيل، دكان sun rawaito daga Suhail، عن أبيه عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان منكم مصليا بعد الجمعة، wanda ya zama yin sallah cikin ku bayan sallar juma'a، falyusalli arba'an, shi raka'a huɗu. Walaysa fi hadith Jaririn minkum, amma cikin hadithin Jarir babu an man kana minkum, ba ce haka nan ba, man kana musalliyan da an kace. Kun gane? Wa hadathana Yahya ibn Yahya wa Muhammad ibn Rumh qala suka ce akhbarna Layth hawala sanad wa hadathana Qutayba hadathana Layth an Nafi' an Abdullah annahu kana idza salla al-jum'a, shi Abdullah in ya salla juma'a in sarrafa sai shi juya, fa sajjada sajdatayn, sannan shi sujuda sujuda bi fi baiti, gidansa. Wannan ya nuna kenan sallar juma'a da an gama sai kai ta in da kai sai gidanka kai sallah raka'a biyu. Sun qala, sannan ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u zalika, manzon Allah na yin haka nan in an ƙara sallar juma'a ya koma gida da shiga shi cikin daki sai shi sallah raka'a biyu. Wa haddathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik, na karanta ga Malik, annabi an Abdullah Ibn Umar annahu wasafa tatawwa salati Rasulullah, ya sifanta nafilolin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala ya ce fa kana la yusalli ba'da al-jum'ati, Annabi ya zan bai sallah cikin bayan sallar juma'a hata yan sai sai ya juya ya tafi gida, fa yusalli rak'atayn, shi sallah raka'a biyu, fi baiti, cikin gidansa. Qala Yahya azunnuni qara'atu, ni ina tsammani na karanta fa yusalli, sannan shi sallah, sai ya tafi gida sannan ya yi sallah. Aw albattata, ina zato ko na tabbata, don albattata yanke kenan. Kun gane bambanci? Eh?
Da aka yi shi mai magana ya ce.
Yace ina zato na karanta, kuma akwai ga wata hanya ina jin wata wannan magana tabbatatta ce, ba zato ne ba, na karanta. Eh? To shi ne abin nan, zaɓi wanda kake so. Haddathana, wato su masu hadisi sun suke duk abin da an karwaito su faɗi yadda yake, domin suna tsoron an ce wanda ya ƙara wani abu ga hadisi wal ya tabawwa maqadahu minan nar. Duk wanda ya ƙara wani abu bisa ga abin da Annabi ya ce, an ce ya zauni mazauni ne na wuta don wannan magana da ya ƙara.
Haka ne kuma masu sharhi Masu sharhi.
Dole a tsaya.
To ai ba su shari ba su ƙara hadisi ba, ce haka yake zato ma'anar shi.
Ko fahimta su ne su ma.
Fahimta su ne, in kana iya ce Annabi ya ce.
Zai yi ba.
A to yiwa. Kun gane? To hadathana Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Zuhair ibn Harb wa ibn Numair qala qala Zuhair hadathana Sufyan ibn Uyayna hadathana Amr an az-Zuhri an Salim an abihi an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ba'da al-jum'ati rak'atayn. Manzo Allah yana sallah bayan abin nan, bayan yana yin sallah raka'a biyu bayan sallar juma'a, yana sallah raka'a biyu. Shine wancan da aka baya fassara na cewa in isa gida. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا غندر عن ابن جريج قال أخبرني عمرو بن عطاء بن أبي الخوار أن نافع بن جبير، ونافع بن جبير أخبره أرسله إلى السائب، يا أي كاشي زوا سائب بن أخت نمر، زوا سائب أن يروى النمر، يسأله هنا تنبيش عن شيء غواني أبو رآه منه وند yana yi. Kun gane ko? Ya ra'ahu minhu Muawiya, wato Muawiya ya ga shi yana yi fi salati, cikin sallah. Muawiya ibn Abi Sufyan ya yana yin sa, to sai ya tambaye shi, sannan ya aika. Fa qala na'am sallaitu ma'ahu al-jum'a fil maqsura, na yi sallah tare da Annabi cikin maqsura. Maqsura kamar irin ɗakin da na liman da ake yi. Falamma sallama al-imam, lokacin da sallah, wato ya yi sallah kenan tare da Muawiya kenan ko, tare da Muawiya cikin makasura, don zamanin Annabi ba makasura. Falamma sallama al-imam, lokacin da sallama liman ya sallama, qumtu fi maqami, sai Tsayu nan cikin makasura. Fa sallaitu, ni sallah. Falamma dakhala, lokacin da ya shiga, arsala ilai, sai ya aiko min, fa qala: la ta'ud, kada ka koma yin sallah bayan nafila kenan. La ta'ud lima fa'alta, kada ka koma ga abin da ka aikata. Idza sallaitul juma'a, in kai sallar juma'a, wala tasalliha bi salati wala tasilha bi salatin, kada ka sadar da ita da wata sallah, hatta ta kallama, sai ka yi magana, aw ta kharaja, ko kafe ta, domin an ce wa idza quri'a alquran, idza quriyat salatu fantashiru. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarna bi dhalika, manzo Allah ya umarce mu da haka, Allah tu sala salatun, kada a sadar da wata sallah da juma'a, hatta na takallama, sai mun yi magana, aw na kharaja, ko mun hita daga masallaci. To wannan ya nuna kenan yana yiwa wani ya sallah cikin makasura. Nan ga sharhi ya ce da sharaɗin sallah cikin makasura sai in ya zan ba liman ko kuma manyan mutane da ke sallah ciki ba. In ya zan wasu manyan mutane ne ke shiga suna yi can, to da su da wanda ya shiga can yayi babu sallah shi. Amma in buɗe ne ga kowa wanda ya ga dama ya shiga, to nan in ka yi sallah can akwai. Kamar yanzu tana rufe, kun ga liman da yake shiga nan, wanda ya buɗe ya shiga can ya sallar juma'a babu ta. Kun gane? To.
Nan inda yake Allah tuwassala salata hatta tatakallama.
Eh. Sai an yi magana kenan, wato an ƙare juma'a. خرج بنا إلى قال القاضي: وقيل إنما يصح فيها الجمعة إذا كان مباحة لكل أحد. Ita makasura yana yiwa a yi sallar juma'a in ya zan kowa na iya shiga, babu kulli. Fa in kana mahsusa bi ba'alin nas, in ya zan wasu manyan mutane ɗaya ke shiga nan, mamnu'atu min ghairihim, wasu waɗanda ba manyan mutane ba su shiga, lam tasihha fiha al-jumu'a, ba ya halatta, ba yiwa a yi sallar juma'a ciki, li khurujiha an hukumil jami'i. Kamar yanzu misalin abin za a yi sallar juma'a, Malam Muhammad ya buɗe muku gida shi haka inda yake yana kullewa, to duk wanda ya sallah can cikin hilin nan babu sallar shi.
Amma yanzu ba ya kullewa. Yana iya kullewa.
Bacci yake yi.
Saboda masu saurare.
Eh?
Makasura kamar irin wannan ɗakin.
Eh, duk inda yake ana kullewa wani bai iya shiga, to ba sallar juma'a nan.
Ɗakin na liman.
Eh, ko ɗakin liman. To balle wani abin nan kamar ɗan kanti haka kusa ga hanya, kusa ga masallaci, wanda ya sallar juma'a ciki babu sallar juma'a shi, tunda ana iya kullewa ko da nashi ne.
Amma sai sallar juma'a.
Sallar juma'a kawai, banda azhar da la'asar da magariba, wannan ko cikin gida kake in kana jin liman na Allahu akbar kana iya bin sa. Kun gane?
Na dai dawo da tambaya nan dama kwanaki ba na yi. Makka wurin Ka'aba bakin masallacin babu duwatsu nan nan ko gine-gine. Mutanen da ke zuwa wurin kuma za su cika wurin har sai an kai ga shiga irin waɗannan kantuna da ke.
To wanda ya sallah cikin kanti babu sallah shi. Don haka an kace komai kakka yi shi sai ka san yadda ake yi.
Na saurara.
Eh, gidan Malam Muhammadu abin in sallah azhar ce ya buɗe mun kun ka shiga, wannan akwai sallah. Amma in ya sallar juma'a ce ya buɗe mun mutane sun ka shiga can, wannan babu sallah.
To da ranar sati da ta wuce kai bayani har ga wannan fili na gaban gidan shi wanda kuma mutane suna tsaya.
A'a, na gaban gida ba komai, don wannan na filin masallaci ne, na kowa ne.
Ba gidan shi bane?
A ba gidan shi bane. Yana rufe mutane nan, yana rufe Filin ƙofar gida yana iya kullewa mai hana mutane.
Gida wai filin ƙofar gidan.
Ashe wannan na gwamnati ne. To saura kaɗan ko. To shi kenan. Ɗaya ne. Banda sauran mutane ba su iya shiga, to ba a yi.
Kamar yan rakiya.
Ana riƙa tambaya mai ma'ana.
Za ce idan liman wani zo zai musulunta ya ce bari ya gama wani ba ya kafirta. Kuma su ma wanda suke muwafaka da sun yadda a gama sallar sannan a mutunta da mutum.
Sana'a mi?
Sannan a mutuntar da mutum misali. A ce liman ya faɗa wannan magana kuma mamu ma sun yadda sun bi shi.
A'a, ga juma'a ga huɗu ba, amma juma'a abin an riga an kabarta sallah, kaga nan bai yiwa ai magana.
Shi da ma yanzu ya sallah yana kafiri. Su ma sun yadda sun bi shi sallah misali.
A to an da bisa ga Ashmawi an ce in kai sallah bayan mutum sannan ya bayyana kafiri ne ko mace ne ko mata maza ne, Ko bai san abin da sallah ba ta kyawu sai da shi ba, babu sallarka. Ko da bai kafirta ba, babu sallarka, domin bai san abin da sallah ba ta kyawu sai da shi ba. Ka gane? Wato abubuwan na da wuya ƙwarai da gaske. To. Wa haddathana Harun ibn Abdullah haddathana Hajjaj ibn Muhammad qala ya ce قال ابن جريج أخبرني عمرو بن عطاء أن نافع بن جبير، نافع بن جبير أرسله يا إكيش إلى السائب بن يزيد ابن أختي نمر وساق الحديث قول حديثي بمثله kamar shi غير أنه kamar wancan hadisi da muka ambata na abin nan sallar juma'a in an yi ba a sadar da ita da wata magana, ba a sadar da ita da wata nafila sai an yi magana ko an fita. Gaira annahu qala, sai dai ya ce falamma sallama qumtu fi maqami, lokacin da ya sallama sai ni tashi ga inda nake, wato sannan ni tambaye shi, walam yadhkur al-imam, bai ambaci liman ba. To sai kitabu salatul idaini.
Kuma an ce
Eh, to shikenan. Allah ya shirye mu. Kun gani addini ya yi komai wuya, abin da a wuya addini tilas sai ka san abin da za ka yi kamin ka yi. Yau na ga wata?
5.
Na Muhammadiyya.
5.
Yau 5 ko? Na Muhammadiyya.
Eh.
5 ga watan 11.
Jiya na ce mun ba a yi zama ba. Jiya ba.
Ga watan 11.
Karmakalla.
Eh.
Inda kai maganin cewa a taƙaita ainihin sallan raka'atul fajr ko da mutum liman na huɗu ba, to mutum na iya fatiha kawai ya bar sura.
A'a, ba.
Abin nan tahiyatul masjid.
Eh.
Ina abin
Yana yiwa ko aya guda ka ja, kamar ka gama karatun Fatiha ka ce wal asr, Allahu akbar.
Ta yi.
Ta yi. Ba a ce abin nan ba.
An ce da sharadi sai kalma ta cika.
Wannan magana ba ta cika ba.
A wannan na cewa mudahammatan.
Eh.
Ya yake?
Mudahammatan.
Eh.
Kaga abin nan akwai abin nan akwai tasniya ciki, ba kalma guda bace. Haka nan wal asri shi ma ba kalma guda ba ne. Ga wawi, sannan ga abin nan kasam, sannan ga as, sannan ga al.
Saura jawabi.
Wai jawabu na jawabul kasam.
Ai an ce innal insana lafi khusr.
Yau.
Dan an ce da magana kamila haka ne.
Akwai rubutattu a bari a karanta.
Wannan yana cewa mutum ne yana cikin ɗawafi.
Saurara, ana karanta.
Saurara.
Sai lokacin sallar la'asar ya yi, sai ya bi liman aka yi sallah. Bayan haka ya ƙarasa ɗawafinsa, zai yi nafila a muƙama Ibrahim?
Eh, wato kuma wannan ya kamata a ƙara bayani. Idan kana bin kana cikin ɗawafi, sai an ka kabbarta sallah ka yanke ɗawafi ka bi liman. To in ka bi liman ka tashi za ka cika ɗawafin nan. In ka misalin ka gewayo baka cika ɗawafi guda ba, ka ke waya biyu kana cikin ta uku. To wannan kewaya ta uku ɗin nan sai ka yadda ita ka komo ga Hajarul Aswad ka koma. Kai ta uku fa haka gama. To bayan haka nan in ka gama kana iya nafila. Amma malikiya suna cewa ka bari sai an yi sallar magariba. In ko ka bari haka yi tusa ka karya alwala, wannan dawafi babu shi.
Amma akaram kallah.
Kuma idan mutum ya
Eh.
Maimakon in dawo Hajarul Aswad, ina iya ci gaba domin dawowa kuka rikice kan.
To in baka komo ba wannan ba za ka lisafa da ita ba.
Yawwa.
Eh, shi haka ne.
Kawo rukunin
Eh. Ka gane? Amma in mutum ya zan abin nan, in ya zan ka tsaya ka yi sallah tilas sai ka fara daga kuma farkon ɗan wurin ɗawafi daga Hajarul Aswad.
Wato na yi ɗaya da rabi.
Eh.
Na yi ɗaya, na yi rabi.
Eh.
Sai aka yi sallah.
Eh, to wannan rabin nan sai ka yadda shi.
Ana magana kan dawafi.
Eh.
Na gama abin nan zagayen ɗaki sau bakwai.
Eh.
Na je Safa da Marwa, ya rage min ɗaya in gama Safa da Marwa. Sai alwala ta warware kenan. Ina sake duka su?
A'a, matuƙar dai kayi, matuƙar kayi raka biyu na ɗawafi.
Shi kenan abin kana iya yin tawafin ka ko babu alwala. Da mace misalin ta yi tawafi ta gama. Da mace ta yi tawafi ta gama, ta yi sallah raka'a biyu, sannan ta tafi za ta fara tawafi sai haila ta zo mata, tana yin abin nan, tana yin sa'ayinta. Amma in ya zan tun gabanin ta yi tawafi ne, to shi kenan ba ta iya sai ta kare.
Wato ina cikin yin sa'ayi da aka tawar sai yi.
Sai ka ci gaba. Ba sharadi ne sai da alwala ba sa'ayi, matuƙar dai an yi tawafi da kyau.
Sai lokacin sallah ya yi, nan ma sai aka tsaya za a yi sallah. Shin sa'ayi nan bai cika shi ba? Ya yi uku. Da aka tsaya aka tsaya ya sallah. Shi ke wayannan na ukun nan sai ya cire shi uku.
Ga tawafin? Sa'ayi, to bai masu yi magana akan tawafi sun kai.
Da aka sai mutum ya ci gaba wannan kenan. To sa'ayi kuma karama. Yanzu ana yi Asabar.
To, ban sani ba.
Shi kenan ka sai.
Eh? Eh, wato ban sani ba nace. Na ga suna yi. Eh? Can da babu wannan gini. Saboda haka ba a yi magana ba. Ban sani ba.
Muna roƙon ne wata nan ya ga magana a cikin
To, abin da zan tambaye abin nan.
Na ga manyan Saudiya suna yi.
Eh? Eh. Eh. A'a, ba ta lazimce shi ba sai ya shigo masallaci.
Ko yana haraba ne.
Cikin harabar masallaci, wannan yana iya yi. Eh.
Liman ne yana huɗuba ranar Juma'a.
Eh. Eh.
To sai alwalarsa ta warware. Nan ya zai yi?
To sai ya hita, in ya so abin nan yau alwala ya komo ya sake daga farko. Ko kuma wani ya ci gaba da yi. Amma an ce matuƙar liman ya riga ya yi huɗuba ya gama, to sannan alwalar shi ta walwale, in ya zan yana iya samu nan da nan ya kare, ana iya mustahabi ne a jinkirta masa, yana yin alwala ya komo ya ci gaba da sallah.
Wajen ɗawafi, ce sharɗi ne wajen ɗawafi a yi da sarki. Wato wanda ya ɗawafi yana da mai hadasi ko kuma ainihin wanda ya sami.
Tila sai da alwala. Da tawafi da sallah duk ɗaya suke, ba a yin su sai da alwala. Ko kuma abin da ya tsaya matsayin alwala ga wanda bai iya taɓa ruwa.
To da mutum yana cikin ɗawafi aka ce alwala shi ta kare, haka kuma ci gaba.
A'a. Sa'ayi ba abin nan ba, baka ji abin da an ka ce ba.
Salati ga Annabi.